Lam yajid mawdi'an lis-sujud, wanda bai samu wurin da zai yi sujjada ba, min az-ziham, saboda cunkoso. A wata nuskar, man lam yajid mawdi'an lis-sujudi ma al-imam, wanda bai samu inda zai yi sujjada tare da liman ba, min az-zihami, saboda cunkoso. Kamar in ya zama a sallah ne ake karatu, aka zo wajen sujjada, sai ya zama saboda yawan masu sujjada ma bai sami inda zai yi sujjada ba, ko kuma taro ne haka ake sauraron Alkur'ani, ko makaranta ce ta Alkur'ani, aka zo wajen sujjada, saboda yawan mutane ya zama wani bai ma samu inda zai ajiye goshinsa ba, to wannan ya wadatan masa, wato ba sai ya yi sujjadar ba, yana da hanzari. Amma in ba haka ba, ana son a yi sujjada. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u sura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta sura allati fiha sajda, wanda cikinta akwai sujjada, fa yasjudu, sai yayi sujjada, wa nasjudu ma'ahu, mu yi sujjada tare da shi, hatta ma yajidu ahaduna makanan li mawdi'i jabhatihi, ta yadda har wani ma daga cikin mu baya samun wurin da zai ajiye goshinsa. Wanda wannan yake nuna kenan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kwaikwayonsa cikin yin sujjada. Shi yasa ma ladabi ne ga almustami, almustami ba asami ba, almustami mai sauraron karatun Alkur'ani, wanda dama ya zauna ne don ya ji karatun Alkur'ani, sai aka zo wajen sujjada aka yi sujjada, to shi ma ya yi sujjada. An gane? Shi ma ya yi wannan sujjada. A ita sujjada ɗin nan malamai sun yi zantuka a kanta, sallah ce ko ba sallah ba? Ya da yawa mazhabobi suna ganin sallah ce, Malikiya ma suna ganin sallah ce, da haka suka sharɗanta mata abin da ake sharɗanta wa sallah shine sai da alola, sannan kuma mutum zai kalli alkibla, sannan zai kabbara yayin da zai tafi ita wannan sujjada. Abin nan wannan kenan. Wasu kuma suna ganin ba sallah ba ce, kamar 'yan Zahiriya suna ganin kawai sujjada ce, kamar sujudu shukur ne, ko da alola ko ba alola, ko mutum ya kalli alkibla ko bai kalli alkibla ba, babu laifi ya yi ta, domin babu wata sallah da za a ce sujjada ce ƙwaya ɗaya. An gane? Su Malikiya suka ce ai ga janaza, ita ko sujjada ma ba ta da shi, amma kuma ai sallah ce, saboda haka ita ma wannan sallah ce, ba za a yi ta ba sai da alola. To amma dai shi wannan ra'ayin na 'yan Zahiriya ya fi sauƙi. An gane cewa ita ba sallah ba ce, kaga ba a sharɗanta sai da alola ba, da haka kana tilawa, tunda dukkan mazhabobi gaba ɗaya sun yadda karatun Alkur'ani in dai kana da tsarki, ma'ana babu janaba tare da kai, ko ba ka da alola, an yadda kai ɗaukan Ƙur'ani ne aka ce sai da alola, amma karanta shi wannan ko ba alola, duk malamai sun haɗu cewa za ka yi. An yi ijma'i karatun Ƙur'ani ba wata mazhabar da ta ce ba za ka yi ba sai da alola. Duk mazhabobi gaba ɗaya an haɗu akan ko ba ka da alola ya halatta ka yi tilawa. To kaga a bisa wani ƙaulin cewa ba sallah ba ce, in kana tilawa sai ka zo wajen sujjada ba laifi kai, tunda ba sallah ba ce. Amma wayanda suka ce sallah ce, to ba za ka yi ba. An fahimta? Ba za ka yi ba. Su hana 'yan Hambaliya ma ce suka yi ma za ka yi kabbarar tafiya da ɗagowa, sallah ce ba a yin ta sai da alola, kuma alkibla za a kalla, za a yi kabbara in za a tafi, za a yi kabbara ta ɗagowa. Sai in a jam'i ne, don waɗanda suke can ba kallon ka ba suke kai liman, kuma ba su sani ba, in suka ji kayi kabbara za su ɗauka ruku'u akai. Ina jin kun gane. To in ka zo irin wannan kawai tafiya za ka yi, ma'ana kabbara ya ka yi ta a ranka, ba za ka bayyana ta ba, don gudun wanda yake baya za ka rikita shi, zai ɗauka ruku'u aka yi, shi ya tafi yana ta ruku'u, ku kuma kuna sujada. Ina jin kun fahimta. To wannan zai haifar da rikicewa, sai ka yi a sirrance. To ala kulli hal dai mutum in ya ɗauki ra'ayin su Zahiriya a nan, mun yi bayani sosai a kansa lokacin da muke karatu a cikin littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al aziz, cewa da sujudu shukur da sujudu tilawa wa'annan ba salloli ba ne.
Sujjada ce a bisa zance mafi inganci. Ba wani dalili da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna cewa su ɗin nan salloli ne. Saɓanin janaza, ita an samu riwaya, ina jin kun fahimta. Amma wannan sujjada kawai ake kiranta, don haka ba sallah ba ce. A ƙarƙashin wannan ƙaulin, ko ba ka da alola za ka iya yin ta. Kana tilawa ka zo wajen sujjada, to babu laifi a kai wannan sujjada. Kuma wuraren sujjada ɗin nan alat tafsili guda 15 yadda suka zo a cikin nazumi: wa yasjudul qari'u nadban yuzkaru fi khamsatin min ba'di ashrin tashharu fi suratil a'raf thumma ar-ra'di wan nahli wal isra'i ya zal majdi wa maryamin wal hajju fi hasnani wa ba'da za bi suratil furqani wan namli was sajdati thumma sadi wa fussilat wan najmi zaka badi wal inshiqaqi wal akhiratul alaq fasjud limaulaka iqtarib ya man sadaq. Wani istidraki ya ce walin shiqaqi wal khitami fil alaq faza allazi jadda wa haza man sabaq. To waɗannan wuraren su ne wuraren sujada guda 15. Wuri na farko shine a cikin Suratul A'raf, a ƙarshen abin nan, a ƙarshen surar ko واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Wannan wajen wato walahu yasjudun wuri ne na sujjada, Suratul Araf. Da kuma Suratul Ra'di, walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Da kuma a cikin Suratul Nahli, wato daidai ayar da take daga ita sai izin wa qala Allahu la tattakhizu ilahin isnain. Da Suratul Isra ita ma can a karshenta, ƙarshe karshenta ko qul aminu bihi aw la tu'minu. Da kuma Suratu Maryam, wato wajen ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adama wa man hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa man hadaina wajtabaina wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada. Suratul Hajj fi hasnani, ita akwai wurare biyu, wato alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kaseerun minan nas wa kaseerun haqqa alayhi al azab. Da kuma can ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Da Suratul Furqan can abin nan ƙarshe-ƙarshen surar ko wai zaki la lahum usjudu lirrahman qalu wa man rahman. Da kuma Suratul Naml a kissar Bilqis ko Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Da kuma Suratu Sad wanda muka ambata, Suratu Fussilat wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Da kuma Suratul Najm ƙarshe fasjudu lillahi wa'budu. Da Suratul Inshiqaq wa iza qila wa iza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun. Da kuma Suratul Alaq, wato ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, wato aya ta ƙarshe. Da kuma wato wanda wannan shine wuri na ƙarshe wanda wani yayi a baitin da ya ce walin shiqaqu wal akhiratul alaq fasjud li maulaka iqtarib ya man sadaq. Yayi masa istidrak cewa kamata ya ce walin shiqaq wal khitamu fil alaq faza allazi jadda wa haza man sabaq. Wato dai ana rufe sujjadun ne, sun fara daga ƙarshen Araf sun kare a ƙarshen Alaq, an gane, sun kare a ƙarshen Suratul Alaq, wato aya ta ƙarshe a cikin Ikira. To wannan in ka bibiyi abin da na faɗi ɗin nan su ne wuraren sujjadu guda 15 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ake son mutum in yana karatu in ya zo waɗannan wuraren ya yi. Duk da ma cewa yanzu limamai in kama a sallar dare a nan ne aka fi yin sujjada, in za a karanta aya ta sujjada akan faɗakarwa cewa akwai sujjada, saboda wasu rikicewa suke, sai kaga wani yana tsaye wani ya duka,